Kan shi. Yanzu na yi wani tahaddi da ƙalubale nan unguwar Sunusi. Da Allah, akwai yan Shi'a ko babu? Dan Allah, duk unguwan nan tun daga sanda aka fara Shi'a, za ku iya faɗa mana wata makaranta da Shi'a ta gina ko ga sun yaye ɗalibai a matsayin sun haddace Ƙur'ani?
Babu a garin Kaduna.
Ana takarijin su.
Kaduna ma babu.
A'a, mu fara daga nan tukun. Nan in kun sani, dala ku faɗa mana makaranta a nan unguwar da suka taɓa yi. Yanzu da Allah, nan unguwar ta Sunusi akwai 'yan ɗariƙu ko babu?
Akwai.
Suna da masallaci ko babu?
Sa da shi.
Dala, duk unguwan nan ku faɗa mana wani masallaci Shi'a suka gina.
Babu.
To amfanin haka a gurinsu, shigowa mutane shi ke ba su damar yaudaran mutane. Sun san in suka ware gefe to ba wani wanda zai je ya same su sai wanda ya da aƙida, shi kaɗai zai je. To wannan ita ma kanta matsalar ta Ƙur'ani mun sauke mata littafi. Cikin irin ababen da zaka ga mutanen nan nayi wanda yake yana da ban mamaki ƙwaran gasken gaske, to shine abubuwa waɗanda suke ba za su ƙirgu ba. Yanzu wannan ɗan Shi'a, cikin ababen da zaka ga yana faɗa ko suna faɗa, an fahimta ai, na tafsire-tafsirensu da abubuwa waɗanda suke suna da ban mamaki, to za ka samu irin waɗannan abubuwan. To da haka yanzu daga ciki shine yanzu ka ɗauki, wato akwai wanda za ka ga yana faɗa cewa, za ka ga yana faɗa harafi da harafi, ya ce maka kawai da ka ce "Ya Ali" sau ɗaya, daidai yake da ka sauke Ƙur'ani sau 16,000, 18 ma, kuma saukar Ƙur'anin irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi saukan. Bari ka ji wannan.
الإمام الصادق يقول: من قال يا علي مرة واحدة كأنما ختم القرآن 18,000 مرة ختمها رسول الله. الإمام
Kuma kaga ruwaya ce, ya ce imami ya ce da ka ce "Ya Ali" cikin saƙon, daidai yake da wanda ya sauke Ƙur'ani sau 18,000, kuma irin saukar da manzon Allah ya yi.
Amin.
Eh, haka ba mutanen nan suke ba. Da ka faɗa ka ce "Ya Ali" sau ɗaya, to shikenan, daidai yake da wanda ya sauke Ƙur'ani. To shi yasa in ka tashi kana magana kan mutanen nan, shikenan. Yanzu bari ku ga wannan ɗan shi Ibrahim Jawad, bari ku ji abin da yake.
احنا ما عندنا مجاملة مع أحد. نعم، نلعن عمر، نلعن أبا بكر، نلعن عثمان، نلعن عائشة، نلعن حفصة، نلعن الوليد، نلعن خالد، نلعن طلحة، نلعن الزبير، نلعن معاوية، نلعن يزيد، نلعن مروان، نلعن من لف لفهم.
Ka gani, kaga ya fara tun daga kan Abubakar, za mu tsine mai. Bari mu dawo da shi ku ji daga farko.
احنا ما عندنا مجاملة مع أحد. نعم، نلعن عمر، نلعن أبا بكر.
Kun ga nal'an Umar, za mu tsine wa sai na Abubakar, sannan nal'an wa Umar, za su tsine wa Abubakar, za su tsine wa Umar. Bari ku ci gaba da jin shi.
نلعن عثمان، نلعن عائشة.
Kun ga nal'an Usman, sannan za mu tsine wa Aisha. Duk aƙidar da muka faɗa muku, muka ce muku da kuka ga masu baƙaƙen mutan nan da Larabci muna fassara muku, na rantse muku da Allah, nan gaba sai kaga wani ya faɗi wannan aƙidar da Hausa anan.
نلعن حفصة، نلعن الوليد، نلعن خالد، نلعن طلحة، نلعن الزبير، نلعن معاوية، نلعن يزيد.
Kun ga daga cikin wa'ancan da ya lissafa, mafi yawancin al'asharatu al-mubashsharuna bil janna ya ɗauko cewa za mu tsine musu albarka. Eh, to shi wannan fa wanda aka kashe fa kwanan nan, wasu cewa ya shahada da wannan aqida fa ya mutu ya haɗu da Allah. Eh eh.
نلعن مروان، نلعن من لف لفهم، نلعن من لا يرضى بلعنهم، هذا ديننا.
Kun gani? Nal'anu man la yarda bi la'anihi. Tunda ya tsine musu, ba wai su din ba, kai ma in baka yadda a tsine musu ba, Allah ya tsine maka albarka. Eh, in baka yadda a tsine musu ba, kai ma Allah ya tsine maka. Shine ya ce nal'an man la yarda bi la'ani, duk wanda ma bai yadda a tsine mai ba, shi ma Allah ya tsine mai. To alaga ta malam, wannan wani irin addini ne? Eh, bari mu je zuwa ƙarshe, shikenan.
هذا ديننا.
Kaji ya ce kuma wannan shine addinin su. Hada dinuna, wannan shine addinin su. Sai ya kamata ahli sunna su farka a kowane mataki dangane da karantar da 'ya'yansu da ɗalibansu wajen sanin haɗarin wannan aƙida ta Shi'a. Na rantse muku da tsarkin kaɗaitar zatin Allah, na ce babu wata aƙida da take zama barazana wajen rusa addinin Musulunci kakaf kamar aƙidar Shi'a. Gashi.
عقيدتنا ليحيى من حي عن بينة ويهلك من هلك عن بينة. عقيدتنا هي أبو بكر الملعون، شو اسمه، احنا ما عندنا
Ka gani, aƙidar mu shine Abubakar la'ananne ne. Eh, ni ban san wani dodewar basira ya samu mutanen mu ba. Ni fa abin da kwakwalwata ta kasa yadda shine, ban fa yadda ba duk wanda bai yarda da musuluncin sai na Abubakar bai ci ya yadda ni musulmi ne, to ƙarshen renin wayo kenan. Sai ko in ka gamsu kai naka musuluncin yayi na Abubakar bai ba, shi yasa aka yadda da naka aka ƙi yadda da wa. Amma ma dama kana da itikadin cewa idan ana maganan daraja da kima, da kai da shi ba haɗi, da wanda bai yadda da musuluncin sai na Abubakar ba ya ce ya yadda da musuluncin ka, ka san ƙarshen renin wayo kenan yama. Na ƙarshe da zan sa shine wannan akan tsinuwa ga Abubakar da Umar.
Hadisi mai namba 15,000 da ne. Sai ya ce, amma dai sun kasa Wuldu Yaqub.
Wannan Shi da
Hadisi mai namba 15,083. Ruwaya daga Hannan, daga babansa, daga Abi Jafar, ya ce, na ce masa, ma kana wulida, an gane, ma kana wuldu Yaqub anbiya, ɗiyan annabi Yaqub ba annabawa ba ne. Sai ya ce, amma dai sun kasance jikokin annabawa, ma'ana jikoki daga wajen mata, ɗiyan annabawa mata. Sai ke cewa atba'u auladil anbiya, afwan, sun zamo jikoki na ɗiyan annabawa. Walam yakun yufariqu dunya illa su'ada, ba za su rabu da duniya ba sai suna masu arziki. Tabu, ya ce ƴan uwan Yusuf da suka mai sharri sun tuba, wata zakaru, kuma sun tuna ma sana'u, abin da suka aikata. Sai Imam ya ce, wa inna shaykhaini, lalle tsaffi guda biyu, ma'ana Abubakar da Umar, fara a duniya.
Kaga yana na wannan farwa cikin Usulul Kafi take bai karantawa. Yanzu Allah da ya za a yi da waɗannan littattafan kuna buga su, kuna intisharin su, suna shiga musulmi, kuma a cewa yana buƙatar haɗin kan musulmi. Sai shi yasa na ce muku matsalar mu biyu ce: daga 'yan boko jahilai waɗanda ba su san karatun addini ba, suna fassara karatu da siyasar duniya, sai munafukai. Amma na rantse maka da tsarkin kaɗaitar zatin Allah, duk wanda kaga yana rarrage bakan aƙidar Shi'a, sashi biyun nan, wanda bai san aƙidar su ba, to sai ka mai uzuri. To in bai sani ba, to mu da muka sani muna sanar da kai cewa aƙida ce da ba ta da alaƙa da musulunci, kuma tun da Shi'a ba ta taɓa taimakon musulunci ba, kuma har duniya ta tashi Shi'a ba za ta taimaka musulunci ba. Kuma bari ka gani, bari ka
Sun rabu da duniya, walam ya tuba, ba su tuba ba, walam ya tazakara, ba su tuna Allah, ba su tuna ma sana'a a suka aikata ba, Bi amirul mu'minina fa alaihi ma la'anatullahi, tsinuwan Allah akan Abubakar da Umar, wal mala'ikatu, tsinuwan mala'iku, wan nasu, da mutane, ajma'ina baki da sun faɗa maka wannan ruwayan dan uban su in ba ta Shi'a ba ce.
Ma salama. Shi wannan da aka ce shahidi ne, to da wannan aƙidar ya mutu yana la'antan Abubakar da Umar da Usman, a matsayin lada Allah zai bashi, biyan shi Allah zai. Ruwayoyin suna nan cikin Usulul Kafi, suna cikin Usulul Kafi. Da wa'annan ruwayoyin wato suke bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Yasa yadda Annabi Ibrahim ya faɗa ne, ya ce wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal bagda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Mu da Shi'a a ƙalubale guda biyu na taɓa yin su. Yani shekaran jiya na faɗa, na ce a tarihin duniya mutum biyu suka taɓa karɓar Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba. Kuma wannan tahaddin yana nan, ba dai ana ganin shi a musulunci za ta taimaka ba. To na ce mutum biyu suka taɓa karɓar Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba. Daga Sayyidina Umar ƙarƙashin Abu Ubaida, ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Umar. Yau Umar ɗin nan da ya taharirin Ƙudus ƙarƙashin jagorancin Abu Ubaida, Umar ɗin nan ne fa 'yan Shi'a ke la'anta su, 'yan Shi'a ke la'anta shi. Tambayar da nake, sai na biyu Salahuddin al-Ayyubi. Ni ina ƙalubalantar duk wani ɗan Shi'a ko mai kishin Shi'a, tunda Annabi ya bar duniya yau sama da shekara 1400 da wani abu, idan Shi'a musulunci take taimako, an taɓa samun ɗan Shi'a, ɗan da Shi'a ta haifa, ya taharirin Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba? Idan Shi'a na da ɗan, a ɗaga mana hannun shi. Sannan kuma me mauƙifin waɗanda suka ƙwaci Ƙudus hannun waɗanda ba musulmi ba? Salahuddin Ayyubi, ka je ka bincika me matsayin Salahuddin Ayyubi a wajen 'yan Shi'a. Umar dai dama yanzu kun riga kun ji la'antarsa suke. Ashe ko da irin wannan shine kishin musulunci. Alaga ta malam, ku da ba ku taɓa taharirin Ƙudus ba, ga wanda yayi, ga waɗanda suka yi, amma tare da haka kun ce mutanen banza ne, kuma kuna zagin su, kuma kuka ɗauki zagin su addini ne. Wannan ƙalubalen ku yi ma duk wani ɗan Shi'a a doron ƙasa, in dai Shi'a musulunci take taimakawa, to muna buƙatar Shi'a ta ɗaga mana ɗan da ta haifa tun daga ran da Annabi ya bar duniya har yanzu da nake magana kan kujeran nan. Ahli Sunna suna da guda biyu, sai da na Umar ƙarƙashin jagorancin Abu Ubaida, wanda shi ma zagin shi suke, Salahuddin al-Ayyubi. To muna buƙatar a ɗaga mana wannan ɗan da Shi'a ta taɓa haifa a duniya da yanzu, wanda ya taɓa taharirin Ƙudus. Magana ta ƙarshe da ƙalubalen da na yi, na ce in ƴan Shi'an nan ba munafukai ba ne, duk abin da kuke gani na zahiri a duniya ana yi ba shi ba ne haƙiƙa, akwai wani abu a ƙasa. Ayatul Lahi Khumaini, lokacin da zai gudun hijira, ya aka yi ya gudu ya tafi Faransa? Amsar da muke buƙata kenan, tunda ai kowa ya san abin da ya Amerika ya Isra'ila shi Faransa ko? To ya kai Khomeini ya rasa ƙasar da zai je a duniya ya tafi Faransa? Wannan amsar guda biyu muna buƙatar ku ba mu su. In akwai ɗan, a faɗa mana. Eh, in kuma shugaban ku shi yana da uzuri ya tafi Faransa gudun hijira, to wannan uzurin da kuka mai yayi gudun hijira ya tafi Faransa, me yasa ba ku rago ƙasashe da suke alaka da wasu ƙasashen mu na wayanda suke ba musulmi ba? Wa والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، وعلى من صار على طريقهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 29 ga watan Al-Muharram, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1440 Da bakwai a da takwas, wanda ya daidai da 14 ga watan 7 shekara 2026 a wannan masallaci na tunawa da ɗan Fodiyo. Tunda wannan yau muna 29 ne ga watan Almuharram, in mun shiga daga ranar Litinin mai zuwa zuwa Juma'a, za mu ɗauki maudu'ai guda uku sai mu kammala wannan karatun, sai mu jira sai shekara mai zuwa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Sannan wannan bai hana in lokaci ya yi lallai fara tattauna karatuttukan nan na ƙara fahimta cewa akwai mas'uliya a gabanmu, musamman mu ahli sunna, akan abin da ya shafi lamarin wannan aƙida wacce aka shigo da ita cikin addinin Musulunci, take so ta ci gaba da zama wato barazana ga addinin Musulunci. Muna faɗa, muna ƙara faɗa, kowa ya san irin wahalar da aka sha a ƙasar nan don kafa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Billahi allazi la ilaha illa hu, ina ci gaba da rantsewa mutane cewa haɗarin da Musulunci yake fuskanta ta fuskar aƙidun Shi'a ya fi kowane irin haɗari. A kafin mu shiga cikin karatu, wannan shine majalisi na tara, kuma ina roƙon dan Allah duk mutumin da ya ga na tara ta yi ƙoƙari ya fara tun daga na ɗaya, ya saurari na biyu, na uku, na huɗu, ya fahimci daga ina ne ahli sunna suka fara rigima da Shi'a. Sannan wannan rigiman ma damu waɗannan littattafan nasu ana ci gaba da buga su, ana yaɗa su cikin musulmi. Yanzu kamar yadda muka ba da misali, yanzu ta kai ga yanzu yara su hau TikTok su live, yaro ya kira sai na Abakar ya ce ma sai na Abakar ɗan iska, ya kira sai na Umar ya ce mai ɗan iska. Kuma a haka kuke tunanin a zo a haɗa kai saboda ba ubanka ake zagi ba? Ko ba ita bace magana? Ba uban da zaka kalli baban shi ka ce mai ɗan iska kuma ka ce wai a zauna a haɗa kai. To ku haɗa kai da shi akan me? Eh, sai ya zamanto mafhumi lisanin hal ɗinmu kamar fa iyayenmu sun fi sahabban Annabi da matan Annabi kima. Shi yasa duk wanda ka taɓa maman shi ko ka taɓa baban shi, rigima da kai da shi sai yanda hali ya ƙare. Amma in an taɓa matar Annabi ko sahabin Annabi, to shikenan, wannan ba matsala bane. Wanda ma ya zo yi magana ya ce hakan ba daidai bane, shine fitinan nan da bai san zaman lafiya. So mun faɗa, muna ƙara maimaitawa, muka ce rigiman nan ta samo asali ne ta yadda 'yan Shi'a sun ɗauki mutum 12 suka yi naɗi na ƙarya, don su suka yi naɗi na ƙarya, kuma suka yi ma Allah da Annabi ƙarya, suka ce an naɗa, kuma suka ce yadda da cewa mutum 12n nan aka naɗa yana cikin rukunin imani guda biyar a gurinsu: at-tauhidu, al'adalu, annabuwa, sai al'imama shine na huɗu, sannan sai al-mi'ad, imani da makoma. Suka zo suka sake cewa an gina Musulunci akan abu guda kaza, da suka kawo shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah da manzancin Annabi, suka kawo sallah, zakka, azumi, aikin hajji, sai suka ce da alwulaya. To lokacin da ya zama ta ɗauki ɓangare biyu, a rukunin imani ɗaya ne daga ciki, a shika-shikan Musulunci ɗaya ne daga ciki, to duk yadda za ku yi da ɗan Shi'a, in fa ba yadda kai ba ka ce waɗannan imaman 12 su aka naɗa su ne khalifofi bayan Annabi, sai na Abubakar da Umar suka ƙwace khalifancin. Da wannan ne yasa sahabbai, duk wanda bai cikin waɗanda suke ganin ya goya ma wancan tafiyar baya a ganin su, wanda wannan tafiyar ƙarya ne, babu ita. Shi yasa cikin shubuhar da nake so in warware kwanan nan, akwai maganan gadon na Fatima, da kuma maganar da suke cewa Nana Fatima har ta mutu ba ta magana ne sai na Abubakar akan wannan. Wannan maganar ƙarya ce, ba haka maganar take ba, saboda inda haɗarin yake zan fara haskawa mutane.
Cewa kun ruwaito cikin littattafanku matsayin wanda ya mutu yana gaba da musulmi. Zan kuma karanto hadisan musamman a majalisinmu na gobe. Gobe insha Allah wannan kadiyar maganan gadon na Fatima da in Shi'a suke ta magana cewa an zalunce ta. Wannan matsalar ita kaɗai zan tattauna mai cin gashin kanta. In kuma karanto daga littattafansu cewa wannan hadisa ƙarya ce. Mu a gurinmu, yadda sai na Abubakar ba masumi bane, ita ma ba masumiya bace. A wajenmu mutum ɗaya ne ma'asumi, shine Annabi Muhammad. Saboda haka na Fatima tana iya yin istidlali da aya te kuskure, kamar yadda sai na Abubakar na iya yi, kamar yadda sai na Umar yana iya yi, kamar yadda Nana Aisha ta kafa hujja da faɗin Allah la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar, da hujjar cewa ba a ganin Allah. Amma wannan ayat duk malamai sun yarda cewa ba za ta zamanto ita ce abin nan ba hujja a mahallin niza na cewa ba za a ga Allah ba, saboda akwai bambancin tsakanin al-idraku da ar-ru'ya. Ita ayar abin da ta ce ba za a riski Allah ba, ba za a ga Allah ba. An fahimta ai? Saboda haka al-idraku daban, ar-ru'ya daban, kuma Qur'ani ya bambanta su. Lokacin da Annabi Musa ya fita da shi da mutanen shi, ai sun hango Fir'auna, kaga sun gan Annabi Fir'auna da mutanen shi. Allah sai ya ce falamma tara aljama'ani, lokacin da jama'a guda biyu suka ga juna, kaga an gawa. Qala ashabu Musa inna lamudrakuna, sai mutanen annan Musa suka ce za a riske mu. Qala, sai ce kalla inna ma'i rabbi sayhadin. Kaga tara aljama'ani, an ga juna amma ba su riske su ba. To shi Allah za a gan shi amma ba za a riske shi ba. Ita kuma ayar abinda ta kore, ta kore cewa ne la tudrikuhul absar, gani ba zai riski Allah ba, amma wa huwa yudrikul absar, shi Allah yana riskan gani. To da haka akwai bambancin ganin abu da riskar abu. Ba duk abin da kake ganin sa bane ko a duniya ka riski abu. An fahimta ai? To shine muka kawo wannan littafin jiya na wannan mutumin Najahu Tahi ɗin nan. Muka ce wannan imamancin da mutane suke ɗaukar shi da wasa, yadda shi ake ɗaukar sa. Muka kawo ga shafin cewa sun ce har manzon Allah gobe alkiyama sai an tsayar da shi an mai tambaya akan imamancin Sayyidina Ali. Waqifuhum innahum mas'ulun. Sun ce babu wani annabi daga cikin annabawa, gashi a shafi na 108, sun ce hatta sayyidina, hatta manzon Allah gobe alkiyama kafin ya shiga aljanna ya wuce, sai an tsaye da annabi an tambaye annabi shin ya yarda da imamancin Sayyidina Ali shi kanshi ko bai yarda ba kafin ya wuce. Mutanen nan fa da kuke ganin su fa zindiƙai ne fa, ba su da alaƙa ta musulunci sai dai alaƙa ta surusa shi. Yanzu da Allah wanda yake da wata aƙida cewa akwai wani abu na haƙƙi, ba fa wai tauhidi ma za a tambayi annabi ba, a'a, imamancin Sayyidina Ali, wai annabi ya shiga cikin waɗanda in an zo gobe alkiyama maganan waqifuhum, ku tsaye da su sai sun ƙara bayani. To har annabin an zo gobe alkiyama sai an tsayar da shi ya ƙara bayani kafin ya wuce akan imamancin Sayyidina Ali. Haka suka faɗa. Muka ce ga littafin nan ɗaya kenan. To cikin maganganun da na faɗa kwanan nan, ina faɗa ina cewa babu wani abu kaso 90 cikin 100 ko da biyar, duk abin da ka sani a musulunci, to fa Shi'a ko da ka ji sunan ya haɗa, sun kishiyanci Ahlus sunna. Yanzu mun kiran sallah, alwala tun daga ita ka fara. Mu muna wanke kafa, su su shafa. Kuma anan mun karanto muku ruwaya cikin Usulul Kafi, sun ce mutum yana iya ɗaukar shekara 70 ko 60 yana bauta ma Allah, amma sallarsa ko ɗaya ba a karɓa ba. Aka ce me dalili? Suka ce saboda yana wanke inda Allah ya ce a shafa. Mun kawo muryar Zakzaky mun kunna a nan gurin. Kaga alwala ba iri ɗaya ba, kiran sallah ba iri ɗaya ba. A kiran sallah su suna ƙarawa da ashhadu anna aliyan waliyullahi wa anna aliyan hujjatullahi wa abna'ahul ma'sumuna wa kaza kaza. Sannan suna ƙarawa da hayya ala khairil amal a asuba maimakon hayya as-salatu khairun minan naw. Sannan kuma in ka shigo masallaci, sallar musulmi da tasu ba iri ɗaya ba.
Na yi rantsuwa da kaɗaita zatin Allah jiya. Na ce billahi allazi la ilaha illa in ko ga ɗan Shi'a ya shigo masallacin nan yayi sallah, wallahi in ya fita siyasa ki. Me hujja? Saboda suna da itiqadin duk wanda, duk limamin da zaka bi shi sallah, a sallah a karanto Fatiha a ce ghairil maghdubi alaihim, a ce amin, to a aqidar su mun kurya munna Zakzaky, muryar Zakzaky cewa duk wanda ya ce amin bai da sallah. Ka ko san wanda ya bi ka sallah yana da aqidar cewa sallar ka bate ba, dan Allah kana nufin cewa ba zai sake sallar ba? Sai ya sake. To sai ya zamanto suna da zuhurai ne da magaribai ne, za su zo su haɗa azhar da la'asar da magariba da isha'i, kuma wannan shine ka'idar su ko? To muna ba da misali. To sai ya zamanto har aka zo wajen na ce muku hatta Mahadi da 'yan Shi'a suke magana, mahadin fa da ahli sunna suka yi imani da shi a hadisansu ya fi bambanta da mahadin da 'yan Shi'a suka yi imani da shi. Muka ce mu namu mahadin idan ya zo gyara zai, amma mahadin 'yan Shi'a in ya zo shi ɓanna zai. Amma bari ku ji ta daga bakin ɗan Shi'a maganar da na faɗa.
Tsagi biyu ne.
Bari ku ji maganar da na faɗa, saboda ai ba mu faɗa ba sai da muka karanta a littafi sun faɗi cewa haka ne, haka za a yi. Bari ku
Ɗinsa wanda zai yi a Madina shine zai tono kabarin Abubakar da Umar ya ƙona su. Wannan mun yi magana a cikin Mahadawiyya akan wannan hadisa ba, amma yi muna haƙuri don sautin da naka bai da daɗi. Maganan da kake yi cewa mawaki yana cewa masu su kashe mamu ba 'yan sunna bane, ba 'yan Shi'a bane, wannan irin maganganu ne irin na mawaki kuma irin wanda bai san aikin da yake yi ba. Duniyar musulunci tsagi biyu ne, duk wanda ba ɗan Shi'a ba ahli sunna ne. Waɗanda suka kashe Imamu Hussein tsagi.
Kun ji, duniyar musulunci ɗage biyu ne. In dai kana da aƙida cewa kana kallon Abubakar da Umar da Usman a matsayin khalifofin Annabi ne, mutanen kirki ne, ko me aƙidar ka, to shi ana kallon ka da ma'aunin kai ahli sunna ne. Shi yasa cikin ma'anar ahli sunna a gurinsu mai faɗi, har 'yan ɗariƙu da duk kashe-kashensu sun shiga cikin da'ira ta ahli sunna. Ana ganewa? To ba shi ke da muhimmanci ba. Maganar da na faɗa muku na ce mahadin da 'yan Shi'a ke jira, in ya zo aikin da zai yi, tsaya ka ji daga bakin ɗan Shi'a.
Ne na waɗanda ke ibadar su ahli sunna ne, walaysa illa. Maganan ba 'yan Shi'a bane, ba 'yan sunna bane, shirme ne, bai da wani asali wannan magana ne. Wannan kenan. Batu na biyu da yake magana akan mashru'in sahibul asr wal zaman, daga cikin mashru'in Imam Mahdi alaihi salam in ya bayyana akwai rushe Ka'aba, zai maida ta bisa asalin ta yadda.
Kaji daga cikin mashru aikin da al-Imam al-Mahdi zai in ya bayyana, zai rushe ɗakin Ka'aba, zai mayar da ita akan asasin yadda take. Kaga fa Annabi fa da kanshi da ya fatahu Makka, maslaha ta sa yace bari ya bar ɗakin Ka'aba a haka. Amma abinda Annabi ya kalli maslaha, saboda kar a samu matsala, yace bari bar shi. To shi Mahadi in ya zo zai rusa ɗakin Ka'aba. Dan Allah yanzu a duniyanci wanda zai je yanzu ana kallon Ka'aba haka ya ɗauko bundoza ya zo ya dimfare ta ya rusa ta, dala mai gyara ko maɓannaci? To daga cikin aikin da mahadin da 'yan Shi'a ke jira zai yi in ya zo, akwai maganan zai rusa ɗakin Ka'aba. Kaji daga bakin wa? Ɗan Shi'a. Barkaji abin da yake faɗa.
Yake sannan daga cikin masharu'u ɗinsa wanda zai yi a Madina shine zai tono kabarin Abubakar da Umar ya ƙona su. Wannan mun yi magana a cikin Mahadawiyya akan wannan hadisa.
Kun ji daga cikin mashruɗin aikin da mahadi zai yi. Lala yanzu alaƙar Annabi da sai na Abubakar da Umar a kabari, kana ganin zai yi a taɓa kabarin Abubakar da Umar ba tare da an taɓa Annabi ba? To daga cikin aikin da mahadin da 'yan Shi'a zai suke jira, idan ya zo sai ya ƙwaƙulo Abubakar da Umar daga kabari, sai ya ƙona gawarsu. Wannan ba littafi kake ake karanta ballantana ka tsaya tunanin ya inganta ko bai inganta ba. Ko kuwa? Tunda ka san su wa'annan mutanen in suka juya, duk abin da ka kawo suka rasa ba yadda za su yi su kare, Da ƙarshe sai mutum sai ce maka ai ƙarya ne, su ba komai suke karɓa a gurinsa ba, dan an kawo a littafi sai abin da inganta. To wannan daga cikin aikin da Imam Al-Mahadi zai yi, amma mahadin 'yan Shi'a zai zo da sabon Ƙur'ani wanda sai da na Ali ya haɗa, sahabbai suka ƙi karɓa, ya gudu da shi ya shiga cikin kogo. To daga cikin aikin da zai, to dala yanzu ko ta fuskar mahadi yanzu in ka dawo nan ba mu haɗu da su ba. Littattafanmu daban na hadisi, nasu daban. Fassararmu na tafsirin Ƙur'ani daban, nasu daban. Mu muna gina masallaci, su suna gina Husainiya. To dala ta ina ne za a haɗu? A ji tsoron Allah, a faɗa wa juna gaskiya. Ba abin da ya haɗa Shi'a da musulunci sai dai su rusa musulunci. Kwanan nan na ga wani fasto yana ta wasu maganganu, kuma na faɗa muku, na ce muku duk wanda ke so ya zagi musulunci zai koma maganganun Shi'a zai ɗauko ya lizumta wa musulmi su. Da maganganun da wasu 'yan Shi'a suka yi, wannan faston su ya je ya ɗauko, yanzu da su yake zagin musulmi da maganganun da suka yi. To wannan yana cikin
Abin za ta faru yana cikin a muke da suna ayyukan da sahibul asr wa zaman arwahuna lahul fida. Maganan waɗannan kuma 'yan siyasa masu maganan wahada su a waye ana maganan sahibul asr wa zaman. Wannan wani kudura ce ilahiyya da ba wanda ya tsayawa gabanta, wanda duk ya gitta mai zai share shi ne kawai. Wannan wasa ce ta
To kun ji, tilala yanzu wanda yake da aƙidar yana jiran wani ya dawo ko ya bayyana a rusa Ka'aba, sannan yana da aƙidar cewa sai an taso da Abubakar da Umar daga kabari a babbaka gawarsu. Kai dan Allah yanzu kai tukunna, kai wa da kallo yake maka? Eh, wani kallo kai yake maka? Kar kana tsammanin wanda bai yadda da musulunci wannan muta har yana jiran akwai ranar da za ta zo a taso da su daga kabari a babbaka su don yaudara, sai ka yadda cewa yadda da musuluncinka? Eh, wannan fa yana ɗaya daga cikin, to dukka ina faɗawa ɗalibai masu bahasi da bincike cewa duk abin da kuka sani na aƙidun mutanen nan da ga maganar wannan wilayar ne da suka ce an naɗa sahabbai suka ƙwace, daga nan ne suka ce Ƙur'ani na da matsala, daga nan ne suka ce sahabbai kaza, daga nan ne duk wata muguwar aƙida suka shigo da ita cikin addinin musulunci. Idan kana so ka ware wa mutane cewa wa'annan aƙidun daban, sai su turo mutanen kirki a gaba, sai su ce da su kake faɗa. Misali yanzu akwai maganganun da in ba kana da ƙarfin hali ba, ba za ka iya ba, saboda taka tsantsan kar a ce ka kai ma Sayyidina Ali farmaki, kar a ce ka kai ma, kun san ba wanda ya kai ahli sunna shan wuya kaman shi, kaman musulmi ne in ka haɗa shi da ragowar ƙungiyoyi. Yanzu ba Yahudi sai iya zagin Annabi Isa, haka ne? Ya kuma haɗa biyu, ya zagi Annabi Isa sannan ya zagi Annabi Muhammad, kamar yadda ake samun Kirista na buɗe baki ya yi magana akan manzan Allah. Tun da Allah dan ba Yahudi ya kunduma ma manzan Allah zagi, sai ka ce kai ma bari ka rama akan Annabi Musa. Ko yanzu dan Kirista ya faɗa wa Annabi Muhammad magana, sai ka ce bari ka rama akan Annabi Isa. Da Annabi Musa da Annabi Isa duk nawaye? Duk namu ne. To haka matsalar take. Kana ji kana kallo ɗan Shi'a na kunduma ma sai na Abakar zagi, kana ji yana zagin Umar, yana zagin Usman, amma ba za ka iya ka ce to bari in rama akan Sayyidi Ali ba saboda shi ma ya jiwa. Baka da wannan daman. Ko dan ya kai wa Muawiya farmaki, ka ce to bari ka kai ma wanda ya kai farmaki saboda shi. To shi yasa dole ya zamanto abin za ka yi tahammulin abu wanda yake mara daɗi ne. Cikin maganganun da suke yi, bari ku.
Sakamakon kuma ƙiyayya Abubakar da Umar sai ya zama ban yi taƙiyya ba, sai ta kai ni ga salwantar rayuwa. Wannan abun ya zama na yi ganganci kuma ni abin zargi ne a wannan hali.
Eh, abin da ake magana akan shi taƙiyya kare.
Kaga yana maganan yanzu idan yana wajen da Ya kamata ya ɗurawa Abubakar da Umar zagi. Sai bai yi taƙiya ba, sai ya fito sai ya zagi a gurin, sai aka kashe shi, ma'ana ran shi ya salwanta. Shine yake tambaye shi fatawa. To bari ku ji yadda zai amsa fatawar, yadda zagin sai na Abubakar ya koma shine wajen wato yi ma addinin Musulunci wani aiki. Bari ku ji fatawar da zai amsa.
Rayuwa akwai inda ko da za a kashe ka nan baka yin taƙiyya. Inda ya zama cewa in ka yi taƙiyya addinin Allah zai ɓace, to a yanzu nan ka ba da waya a sare don addinin Allah ya tabbata, ka bayyana shi. Nan babu taƙiyya. Ana yin taƙiyya ne idan an san dan an yi ta a wannan mahallin gaba dama za ta ba da gaskiya ta bayyana. Amma in ka san kai ɗaya ne ƙarshen joke na ƙarshe wanda da an yaga ka an ƙare, gaskiya ta bace, to shi kenan ka bayyana ta, kai ka tafi inda Allah. Wannan shine. Na'am.
Kundi saboda haka shi wannan da ake cewa ya shahada kan wannan aƙidar fa ta zagin sahabbai da kallon su da wannan ma'aunin, a haka fa ya mutu ya koma zuwa ga Allah. Bari mu ji wasu daga ciki.
Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsine ma Abubakar da Umar da Usman.
Wa yal'anuhumullahu la'anan wabila.
Kaga kola ne fa ya bugo waya, abin da ya fara da shi yana roƙon Allah, Allah ya tsine ma Abubakar da Umar da Usman. Kuma shi yana dariya, yana jin daɗi an samu wanda a haka kuke cewa a haɗa kai. Su sun buɗe TikTok sun ci gaba da program ɗinsu na zagin ɗaliban manzan Allah, amma kuma kuna cewa wai a haɗa kai a haka. Ai duk musulmi bari ku ci, za ku ji inda shi yake faɗa cewa shi yana bauta ma Allah ne ma da zagin Abubakar da Umar. Bari in gani ko zan gaishe.
Ba mu da wani abu wanda ake kira attahiyya, muna da abin da kira at-tashahhud. Ba ma kiranta da istilahin ta na tahiyya. Kuma wannan tahiyya tahiyya ce wadda ta Umar bin al-Khattabi ake yi. Mu muna cewa ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kamar ni ina cewa wa ashhadu anna Aliyya waliyallah, domin ina itikadi da kiran sallah da iqama da tahiyya in ba ambaci Imam Ali ba su yi ba. Ni ina itikadi da wajancin haka, amma mafi yawan yan Shi'a sun ce ba wajibi bane, su suka san dalilin su. Amma mu muna la'akari da wulaya ce, babu sallah babu wulaya. Dan haka babu kiran sallah, babu shahada ga Imamu Ali da wulaya, haka iqama, haka a tashahhud. Sai haka a gurguje, idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna Aliyan wali.
To kaji daga ciki akwai guda ɗaya da nake so in gani wanda ya wannan magana.
Hukunci da haka duk wani hukuncin da zai cewa haramun ne zagin Abubakar da Umar ko la'anin su.
Duk wani hukunci.
Na'am.
Masha Allah.
Duk wani hukunci da zai ce haramun ne.
Na gode sosai.
Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsine ma Abubakar da hukuncin da za a yi masa.
Na gane.
To, tambaya na kuma na biyu shi ne, wani lokaci ne ya kamata a ɗauki sahur cikin mazhaban Ahlul Bait? Na dai san lokacin da
To kaga wannan shine ƙaryar da suke yi da
Anna Aliyan waliyullah. Ba mu da wani abu wanda ake kira attahiyya, muna da abin Ko la'anan su hukunci.
Bari saka.
Da haka duk wani hukuncin da zai cewa haramun ne zagin Abubakar da Umar ko la'anin su da Aisha, idan rumuzin ahli sunna kawai fatawa ce siyasiya, laisa illa.
Da Annabi da abin gidansa tsakaka.
Salamullahi alaihim ajma'in.
Tsinuwar Allah ta tabbata ga makiya Allah Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila sanuwa.
Ka gani? A kira sai na Abubakar, a kira Umar, a kira Usman, a ce a haɗa da Nana Aisha da Hafsa, a ce Allah ya tsine musu albarka.
Ko mutum ya faɗa wa duniya cewa wannan fa shine addinin da yake bautawa Allah da shi. Dan akwai wanda na so in gani ban gani ba, cewa yake shi ko laifi yayi ko in yana neman wani abu a gurin Allah, ta hanyar da zai nemi abin a gurin Allah shine ta hanyar ya tsine ma Abubakar da Umar. Eh, wannan fa duk wanda ya mutu a Iran da wannan aqida da mutu ba. Eh, ai sai dai mu ci gaba da addu'a, Allahumma ahliki zalimin bi zalimina, Allah kai maganin azzalimi da azzalimi, wa akhrijna min bayni yadayhim salimin, Allah ka fitar da mu tsakanin su lafiya lau. Shine kawai daga cikin abin da za mu faɗa. Amma bari mu karasa wannan sai in dawo magana.
Malam, tambaya na nan shi
Na'am.
Yanzu kamar misali ina bin Sidi Ali Khamenei. Shi ya fitar da fatawan cewa zagin rumuz ɗan halattacce ne ba. Shin ina da dama ni in ɗauki wannan fatawan ta ɓangaren Shiraziya na zagin rumuz?
Babu biyayya ga wani fatawan da ka san an gina ta ne ba bisa ga hujjoji na shari'a ba. Duk wata fata wanda take cewa haramun ne a zagi rumuzi ba ta da dalili a cikin adilla ɗin bincike na shari'a, ba ta da wannan dalili.
Tambaya yake mai da malaman Shi'a suka ƙago fatawa daga baya a babun taƙiya cewa wai saboda a zauna lafiya haramun ne ɗan Shi'a ya fito a bayyane ya zagi rumus. Rumus shine shugabannin da ahli sunna ke ganin girman su, kaman Abubakar, Umar, Usman, kamar yadda dai kuka ji sun yanzu. To shine wannan ɗan Shi'an ke ba da amsa cewa duk wata fatawa da zaka ji wani ɗan Shi'a ya yi cewa zagin Abubakar ko Umar ko Usman ko la'anta su ba daidai ba ne, fatawa ce ta siyasa kawai. Fatawa ce ta wa? Ta siyasa. An gane? To shine yake bayanin cewa wannan fatawar a addinin Shi'a ba ta fagino akan dalili ba. Shine bayanin da ke ma'ana duk wani malami da kaji ya shiga wani lungu ya ce maka abin da ake na la'antar sahabbai ba kyau, to ka gane cewa fatawa ce tawa?
Fatawa ce a siyasiya laisa illa, amma ba ta da wani dalili da aka dogara da ita, da aka dogara da shi a wajen istinbatin hukunci. Da aka duk wani hukuncin da zai cewa haramun ne zagin Abubakar da Umar ko la'anin su da Aisha idan rumumin ahli sunna, kawai fatawa ce siyasiya laisa illa.
To kun ji, wanda in ka ji wani malami na Shi'a ya koma gefe ya ce maka ba sa zagin sahabbai, to ma'ana guda biyu ce: ya faɗe ta a babin taƙiyya saboda ku ne a gurin, sannan kuma dama waɗanda kai ka yadda sahabbai ne, shi munafukai ke kallon su. Saboda haka magana ce da take da harshen wa? Harshen damo. Na ga wata magana da wani malami ya yi, ya tattara.
Malam, muna godiya.
To ni ma na
Yake cewa in kai wato mutumin Afghanistan ne, to ka tambaya ka ji me ya faru. An fahimta yi me ya faru? Bari ga abin da ya rubuta, ya fitar da wasu nukɗoɗi a kansu, cewa in kai mutumin Afghanistan ne, to ka bincika ka gani, za ka ga me ya faru da kaza, me ya faru da kaza. An fahimta yi? Wanda ya sa masa suna khiyanatu shi'atar rawafid wa gadruhu, yaudarar 'yan Shi'a da kuma ha'incin da suka yi wa addinin Musulunci. To shine yake cewa in kunta afganiyar, idan mutumin Afghanistan ne, sai ce ka tambaye shi, fa Iranu hiya man adkhala al-amrikina ila Kabul. Ai Iran da gudunmawarta aka shigar da America Kabul. Wannan sai da aka ɗauki sama da shekara 20, daga ƙarshe ta ga rigimar bari ba ta bari. Amma da America za ta shiga Kabul, suwa suka ba ta gudunmawa ta shiga Kabul ta kai yaƙi Afghanistan? Iran. Ya ce in kunta Iraƙiyan, in kai mutumin Iraki ne, sai ce fa Iranu man zabaha abna'a sunnati hunaka wa sa'ada lihtilal al-amriki. American nan dai ita ce wacce Ta ba da gudunmawa aka dinga yanka 'ya'yan Ahlus Sunna. Sannan kuma ita ce ta taimaka ma Amerika wajen shiga Iraki. Na rantse muku da Allah, sai da na bibiya daga lokacin da Amerika ta shiga Iraki da gudunmawar Iran, malami ɗaiɗai da aka kashe waɗanda suke da masallatai na sunna, sai da na lissafa malami sama da 200, kuma ina da sunayen duka da sunayen masallatan wanda aka kashe a Iran, a Iraki. Kuma kowa ya san irin kisan da aka yi wa Saddam Hussein ranar sallah babba. Kowa na ƙoƙarin ya je idi ya dawo ya layya, a gaban duniya da gudunmawar mutanen nan aka yi hanging ɗin Saddam Hussein da Ƙur'ani a hannun shi yana kalmar shahada ya cika. Haka aka yi. Da haka ya ce in kunta suriyan, in kai mutumin Siriya ne, sai ya ce fa Iranu da'amat nizamar Suri. Iran ɗin nan ita ce ta taimaka ma Bashar al-Assad wa sharakat fi sira, sannan kuma ta zo ta musharaka. Sulaiman al-Qasim ko Qasim Sulaimani, bayan da Amerika ta gama amfani da shi, ta zo ta kashe shi daga baya. Lokacin Siriya ita ce Iran ta ɗaurewa Bashar al-Assad gudunmawa, ta bashi, ta mai duk abin da. Kuma na faɗa takararan wa miraran, na ce duk abin da kuke ganin Isra'ila ta yi wa Falasɗinawa a Gaza, to amma ahli sunna irin wannan ko fiye da shi a Suriya. Duk wanda ke bibiya ya sani. Yanzu ga su irin su Atib Amjad nan, irin su Atib Naji, irin su Yusuf Amjad da ire-iren su. Na faɗa nake cewa sai da aka samu majazir a gurare daban-daban, hatta gubar da bai kamata amfani da ita ba a dokar yaƙi a duniya, sai da Iran ta yi amfani da ita, ta ba da gudunmawa aka yi amfani da ita a Siriya. Saboda kowa ya san Siriya nan ne Dimash inda Ibn Taymiyyah ya rayu, nan ne inda Muawiya ya rayu yana khalifa. Haka suka dinga yi. To shi yasa ya ce in kai mutumin Siriya ne, to ka bincika ka gani wace gudunmawa Iran ta bayar a Siriya, kuma wani aiki aka yi ga mutane. Ni na kalli wasu bidiyoyi da aka yi na kashe ahli sunna a Suriya. Wallahi Malam Amjad Yusuf, haka zai zo a tara mutane, a ɗaurewa mutum ido, sai a ce ka tafi can gaban ƙarami ne, sai kana tafiya idan ka a ɗaure baka san ina za ka faɗa ba. Da ka zo kafin ka faɗa ramu ya sakan ma bullet, sai mutum ya fa sai da aka cika ramin da mutane, sannan ƙasan taya ne, aka zo aka bankawa ramin wuta, sannan bayan ramin wuta ta kama shi, sannan aka rubto gini ya rufe ramin. Haka aka dinga yi a Syria. Sannan shine ya ce in kunta lubnaniyan, in kai mutumin Lebanon ne, sai ce fa Iranu da'aman Hizballahi, Iran ita ce ta taimaka ma Hizbullahi, wa kana laha ta'thirun fil mashhad siyasi wal amni. Ya zamanto dukkan madafin iko su suke sawa aiko, su suke sa a bari. Abinda suka so su yi a Najeriya kenan. Wannan mutumin na Zaria ya so ya kafa gwamnati cikin gwamnati ne, abinda ya so ya kenan. Kuma waɗanda ba su sani ba, masu shekaru, wannan masallacin na ɗan Fodiyo, ku je ku bincika wace rigima ce ba a yi da mutanen nan a nan ba akan sai sun ban masallacin nan. Yara 'yan bana bakwai ba za su sani ba. Ku je ku bincika a nan garin, an yi lokacin da babu wanda ya isa yi magana a kansu. In kai magana a kansu, har gida za su zo su ɗauke ka, su kai ka markas, su maka hukunci. Ba sai da aka tashi tsaye ba. Nan masallacin, ka je ka bincika, sai da aka yi rigima ma sannan aka kore su a masallacin nan masallacin. To shine sai ya ce in kunta yamaniyan, in kuma kai mutumin Yaman ne, fa Iranu da'amat jama'atul Husiyin fi niza'il yamani. Yanzu ga mutanen da ake ce musu al-Husiyun, Iran ɗin nan ita take taimaka musu da makami da kuɗi da komai. Ko kun san mutanen Yaman ɗin nan, wani lokaci saboda rigimar da ake yi da su, mutanen da Iran ɗin nan ta ba su gudunmuwar makami da komai, na rantse maka da Allah, wani lokaci har Madina suna harbo makami. Annuwar gwamnatin Saudiya gwamnati ce da take da tsari wajen abin da ya shafi kula da mutane, ta yadda yanzu inda za a yi abu a gabanka yanzu, na rantse da Allah, baka da ikon ka ɗauka kai posting.
Baka isa ba. To wannan yasa ko abu ya faru a ƙasar, in ba abin da gwamnati ta so ta fitar a sani ba, babu wanda ke sanin me ya faru. Wannan kenan. To yanzu wannan rigimar da ake, mutanen Yaman, Al-Houthiyun, ɗin Shi'a, Iran ta zo ta taimaka musu da makami, suna faɗa da ƙasar Saudiya. Wannan faɗan ya ja wani lokaci missile har cikin Saudiya suna harbuwa, har cikin garin Madina inda manzon Allah yake suna harbuwa. Da haka yake cewa in kunta didda shirki, in kuma kai kana kishiyanta shirka ne, fadhkurul khilaf al-aqdi fi ba'd masail at-tawassul. To wannan dama in an zo babin aqida tsakanin in Shi'a da musulman nan ba a magana. Yace in kunta didda amwalin nas bil batil, idan kuma cin dukiyar mutane ne ta hanyar banna, sai ya ce fa bahas fi mas'alatul khumsi wa ahkami. To kai bincike akan matsalar khumsi da kuma hukunce hukuncen khumsi. Shi yasa na faɗa takararan wa miraran, nace ba yadda za a yi, duk yadda malamin sunna ya lalace, dan Shi'a da ya kalli malamin sunna ya ce mai yana da son duniya, renin wayo ne. Mutanen da suka zo suka halatta wa kansu ɗiba kuɗin jama'a da sunan khumusi. Da haka ya ce in kunta duk da zina, in kuma ka kasance kana kishiyantar zina, baka yadda cewa abin ƙwarai bace, sai ya ce fa bahas fi mas'alati zuwadil mut'ati wa aqwali fuqaha fiha. To kai bincike akan auren muta. Yanzu kwanan nan ba yana cikin abin da suka taso da shi ba, cewa maganan auren mutu'a, har wa'insu ma inda ba in Shi'a ba suna shiga suna magana. Tambaya ɗaya za ku yi kawai. Wannan ina da bahasi a kanta da na ɗauki kusan fuska guda 20 tsakanin bambancin aure na haƙiƙa da auren mutu'a. Amma yanzu tunda aka fara Shi'a a Najeriya yanzu da ƙasashen Afirka, ni yanzu cikin alfaharin da zan yi da shi, kowa ya san ubana Yusuf, kowa ya san sunan uwata Aisha, haka ne? Kuma ina alfahari da cewa ni ɗan aure ne na sunna ta hanyar aure na dindindin, ba auren mutu'a ba. Idan sun isa, in sun yadda abin da suke aure ne, ka dai san bai yiwa ana yin aure ba a haihuwa. Cikin abin da aka yi cewa idan aka haifi ɗa a wajen auren mutu'a, to ɗan na matan ne, uban bai da alaƙa da shi. Da Allah ina ƙalubalanta, idan an isa din Najeriya inda ɗan da ya isa ya fito ya ɗaga hannu, tunda sun yadda abin kirki ne, ya ce shi yana alfahari da mutu'a dan shi ɗan mutu'a ne, ta wannan hanya aka haife shi. Dan Allah inda ɗan da ya isa ya ɗaga hannu. In dai an yadda abin arziki ne, bayan Annabi ya hana, ya ce ka a ci gaba da yi, to da Allah a fito a ya fariya da shi, a ɗaga hannu. Lokaci ya kamata mu fara ganin 'ya'yan mutu'a. Ku dinga tantance mana suwaye 'ya'yan aure na dindindin a cikin ku, suwaye 'ya'yan mutu'a. Ko kuwa? A dinga tantancewa. Dala nan unguwar Sunusun ba akwai 'yan Shi'a ba? Dala kun waye dan mutu'a wanda zai yadda ya fito ya amsa cewa shi dan mutu'a ne? Waye shi? To in muna so mu gane da gaske ne, yadda ni yanzu duk kuma nan cikin ku babu wanda ba zai daga hannu ya alfahari ba cewa shi dan aure ne na sunna, da ma'anan aure nawa na dindindin. Balma hasali kowanne a cikin mu na wanda zai iya nuna mamar shi da baban shi ta hanyar wannan auren, yana jin cewa sun kare mai mutunci ko. To muna buƙatar a ɗaga mana ɗaya wanda zai alfahari duk duniya ta sani ya ce shi ɗan mutu'a ne, ta hanyar auren mutu'a aka aure shi. Da haka yake cewa in kunta tuhibbu, idan ka kasance kana son me, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce fadrus ma dhukira fil khilafi hawla ummahatil mu'minina. To ka karanta sabanin mu da su akan matan manzon Allah. Ai kuna ji yanzu wani yana cewa Allah ya tsinewa Nana Aisha da Hafsa ko? Kuna ji. Sannan ya ce in kunta tuhibbu sunnatan nabi, ko in kunta tuhibbu sahabatan radiyallahu anhu, in kana son sahabban manzon Allah, sai ya ce fatla ala mawaqifil madahib minhu. To ka karanta, ai yanzu muna jin mawqifin sahabban a gurin su. Da haka ya ce in kunta tuhibbu sunnatan nabi sallallahu alaihi wasallama, idan kana son sunnar annabi, sai ya ce fadrus manahij al-istidlal bis sunna inda al-madaris al-islamiyya. Kabi Zaka ga manhajin kafa hujja da sunnar Annabi tsakaninmu da su, zaka ga akwai bambanci. In kunta takrahul kadhiba, in kana kin ƙarya, wal gadar, da yaudara, wa naqdal uhud, da warware alƙawari, fa bahas fi mas'alati taqiyya wa mawdi'aha inda al-firq. To ka tsaya kai bincike matsayin taqiyya a wajen mutanen nan. Gashi nan cikin Usulul Kafi cewa suka yi fa 9 over 10 na addini kan taqiyya yake tafiya ba. Me 9 over 10? 1 bisa 10. Kai, bari in faɗa muku, addinin Shi'a fa sai da ya kai idan kana ɗan Shi'a an halatta maka zaka iya yin ƙarya kuma kai rantsuwa da Allah akan ƙaryar in dai za ta baka dama ka yaudari ahli sunna a addinin Shi'a. Wannan a addinin mutanen nan akwai shi. In dai za ka iya yin ƙarya, wannan ƙaryar za ta iya baka damar ka zagi, ka yaudari ahli sunna. Bari mu kunna wannan na Larabcin.
تعالوا معنا إلى باب الإفتاء للسيد الخوئي، صراط النجاة في أجوبة الاستفتاءات.
Kun ga wannan ana ce masa Kamalul Haidari. A ƙa'idar Shi'a, in ba watakila munasabar Ashura ba da suke sa baƙaƙen kaya, wanda duk kuka gani fa da baƙin rawani a Shi'a jikan Annabi ne fa. Eh, in dai ka ga ɗan duk yanzu ka duba ka gani dala duk baƙaƙen rawanin nan da kake gani a social media, a ce maka duk jikokin Annabi ne. Ne to wannan littafin nashi Siratun Najah fi Ajwatil Istifta'at. Bari mu ji Kamalul Haidari me yake cewa.
النجاة في أجوبة الاستفتاءات اللي في المقدمة يقول أستاذنا الشيخ مرزا جواد التبريزي أنه كل ما لم أعلق عليه شنو؟ ها، موافق عليه. تعالوا معنا الجزء الأول صفحة 447، اقرأوا مولانا رقم
Ka gani, ya kawo shafin inda maganar take. Wannan yana karantuwa ne malamin Shi'a daga littafin Shi'a. Za a mai tambaya, ahli sunna ne, ba zan iya kai shi ƙasa ba ta hanyar tattaunawa sai na yi ƙarya. To shin ya halatta in yi ƙarya don in kai shi ƙasa? Bari ku ji amsar da zai bayar.
سؤال 1245، احفظوا: هل يجوز الكذب على المبدع؟
Kun gani?
يعني صاحب البدعة.
Gashi nan, hal yajuzu al-kadhibu ala al-mubdi. Shi a gurin su fa muqabil, yadda kaga mu muna kallon su a matsayin yan bid'a, to su ma suna kallon mu a matsayin me? Dan bid'a. Waƙa dan Shi'a ne ke kallon dan bid'a saboda kai inqilabul mawazi. To bari ku ji abin da yake cewa.
أو مروج الضلال. هذا الباب هو مفتوح لمن يريد، بس اتهمه شنو؟ ها؟ ضال. إذا ابقي شنو؟ تعال افهم في مقام الاحتجاج عليه إذا كان الكذب يدحض حجته ويبطل.
To ka gani? Ka gani, fi maqamil ihtijaj alaihi, a lokacin da zaka kafa min hujja da wani abu, idan kana al-kadibu, in ya zamanto ƙaryar da zaka yi, yadhadu hujjatahu, zai lalata hujjar da ya kawo, yoyi butul da awihi al-batila. Ma'ana kuna tattaunawa da ɗan Shi'a, sai ɗan Shi'a ya fahimci zaka ƙure shi, bai da hujja. So shin ya halatta ya ƙirƙiri ƙarya lokacin yayi, in dai ƙaryar za ta ba shi dama kana ahli sunna ya ƙure kai kai ka ƙasa? Ya halatta ko bai halatta ba? Bari ku ga amsar da ya ainihin wato bayar da aka mai wannan tambayar. Bari ku ga.
البدع والريب، هذا 1246. هل يجوز السب أهل البدع والريب؟ هذا الذي ورد في صحيحة داود بن سرحان ومباحثته. 1246. السائل كاملا دقيق، شنو؟ اقرأ مولانا، شنو؟ دعاويه الباطلة. إذا توقف رد باطله عليه شنو؟ اقرأ مولانا. جاز، مو بس جاز، بل دعاويه الباطلة.
Kun gani? To kaga sai ya ba da amsa Khu'i, sai ya ba da amsa cewa idza tawaqqafa raddu batilihi alaihi jaza. In dai in kai ƙaryar zaka iya rudar da mutane, hujjar da ya kawo ka lalata ta ta hanyar yin ƙarya, to ya halatta kai ƙarya. Wannan fa shine addinin Shi'a ba. Eh, to bari zai sake kawo wata fatawar: wa hal yajuzu sabbu ahli al-bid'a war raib wa mubahatatuhum? Bari ku gani abin da yake faɗa.
إذا توقف رد باطله عليه شنو؟
اقرأ مولانا. جاز، مو بس جاز بل أفضل شنو؟ أفضل القربى. السائل كاملا دقيق واقعا يسأله بمضمون الرواية 1246: هل يجوز سب أهل البدع والريب؟ هذا الذي ورد في صحيحة داود بن سرحان، ومباهتتهم والوقيعة فيهم.
Ka gani?
إذا انتبه.
Gashi nan yanzu: hal yajuzu sabbi ahli al-bid'i war raib wa mubahatihim wal waqi'ati fihim? Mubahata shine yana da ma'ana biyu, amma ɗayan suke nufi. Ba Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce fa buhital ladhi kafar ba? To ba ana nufin wai da kuma kunyata su ba, tunda in kunyata mu ne, ga mu ga ku, ku zo ku kunyata mu ta fuskar dalili. A'a, ƙirƙiran musu ƙarya, sannan da afkawa cikin mutuncinsu da zaginsu, wanda ba ɗan Shi'a ba, shin ya halatta wannan? Bari ku ji fatawar.
والوقيعة فيهم. إذا تبين المباهتة شنو هي عزيز؟ بهتان، مو إقامة الحجة.
Kun gani? Sai ya ce al-buhutan, ka ƙirƙirar wa mutum ƙarya, ba iqamatul hujja ba, ba ka tsayar da hujja ba. Talaga ta malam, addinin da za a ce kuna jayayya da mutum, ya halatta kai ƙarya don ka kai shi ƙasa, sannan ka zage shi, ka afka wa mutuncinsa. Bari ku ci gaba da ji.
بقرينة أنه يقول ماذا؟ والوقيعة فيهم، وهناك يقول كذب عليهم. انتبه جيدا. قال الخوئي: إذا ترتب ردع منكر على تلك فلا. صاحب الجواهر الصفي يقول إذا ترتب ردع منكر، انتبه جيدا.
Kun gani?
قال إذا ترتب ردع منكر على تلك فلا.
Ga amsar da ku zai bayar. Kun gani? Sai ku ya ce idza tarattaba rad munkarin ala tilka, in dai ba za ka iya tunkuɗe ɓannan shi ba sai ta wannan hanyar, to fala ba asa, babu laifi ka kantara mai ƙarya kawai. Eh, ka kantaro mai ƙarya kawai ka yaba mai. Shi yasa ka shedin ku da ka ji ɗan Shi'a yana faɗa cewa ai an faɗi kaza a littafi kaza, ya faɗa maka shafi. Ɗan Shi'a saboda renin wayo, matsala ce a littafi, malamai ma kawo ta suka yi kata kata suka ce ƙarya ce, amma in ya rena ma yana iya cewa ka je ka duba Qurtubi, Qurtubi ma ya kawo, ka je ka duba Ibnu Kasir, Ibnu Kasir ma ya kawo, amma ba zai ce maka da suka kawo magana ba sun ƙaryata maganar. Amma dan wahami kuma in ya tashi kawo masadiru a matsayin reference, ya kawo Qurtubi ya kawo a shafi na kaza, Ibnu Kasir ya kawo a shafi na kaza, kai kuma sai ka ruɗu da reference din. Sai ka je ka karanta matsala, sai ka ga yadda ya ce an kawo, kai abin da kake tsammani an tabbatar da ita, sai ka je ka karanta sai ga ƙaryata matsalar akai, ba tabbatar da ita akai ba. Haka suke. Allah ya kiyaye.
صاحب الجواهر الصفي يقول بل أفضل. ميرزا جواد معلق مولانا على السؤال اللي ما معلق؟ ها؟ بينكم وبين الله بعد تنفع لها 1000 معتبر للتقريب أو لا ينفع؟ لماذا؟ لأن يقول بابا هذول الديون.
To wannan kaga kaɗan daga ciki kenan. To shi yasa ya ce in kana neman abin da ya shafi sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama gashi, in kuma taqiya ne gashi. Nan ubatan na addini sun ce kan taqiya aka gina shi. Shi yasa yanzu zaka ji suna ta cewa maganan an ce ba su yarda da Qur'ani ba, sharri aka yi musu, taqiya ce. Me mutsiya ce taqiya ce, taqiya ce. Da haka suka ce in kunta min ahlil qur'ani, in kana cikin ma'abuta Qur'ani, fadrus ma kutiba an mas'alati jam'il qur'ani wa hifzihi wa mawaqiful ulama'i minha. To ka karanta matsayin matsala a littattafan shi a dangane da matsayin Qur'ani, yadda aka tara shi da haddace shi, da matsayin malaman Shi'a akan shi. Yanzu na yi wani tahaddi da ƙalubale nan unguwar Sunusi. Dala akwai yan Shi'a ko babu? Dan Allah, duk unguwan nan tun daga sanda aka fara Shi'a, za ku iya faɗa mana wata makaranta da Shi'a ta gina ko ga sun yaye ɗalibai a matsayin sun haddace Ƙur'ani Ana takarijin su? A'a, mu fara daga nan tukun. Nan in kun sani, dala ku faɗa mana makaranta a nan unguwar da suka taɓa yi. Yanzu da Allah, nan unguwar ta Sunusi akwai 'yan ɗariƙu ko babu? Suna da masallaci ko babu? Dala duk unguwan nan ku faɗa mana wani masallaci shi a suka gina. To amfanin haka a gurinsu, shigowa mutane shi ke ba su damar yaudaran mutane. Sun san in suka ware gefe, to ba wani wanda zai je ya same su sai wanda ya da aƙida, shi kaɗai zai je. To wannan ita ma kanta matsalar ta Ƙur'ani mun sauke mata littafi. Cikin irin ababen da zaka ga mutanen nan nayi wanda yake yana da ban mamaki ƙwaran gasken gaske, to shine abubuwa waɗanda suke ba za su ƙirgu ba. Yanzu wannan ɗan Shi'a, cikin ababen da zaka ga yana faɗa ko suna faɗa, an fahimta ai, na tafsire-tafsirensu da abubuwa waɗanda suke suna da ban mamaki, to za ka samu irin waɗannan abubuwan. To da haka yanzu daga ciki shine yanzu ka ɗauki, wato akwai wanda za ka ga yana faɗa cewa, za ka ga yana faɗa harafi da harafi, ya ce maka kawai da ka ce ya Ali sau ɗaya, daidai yake da ka sauke Ƙur'ani sau 16,000, 18 ma, kuma saukar Ƙur'anin irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi saukar. Bari ka ji wannan.
الإمام الصادق يقول: من قال يا علي مرة واحدة كأنما ختم القرآن 18,000 مرة ختمها رسول الله. الإمام
Kuma kaga ruwaya ce, ya ce imami ya ce da ka ce ya Ali cikin saƙon, daidai yake da wanda ya sauke Ƙur'ani sau 18,000, kuma irin saukar da manzon Allah ya yi. Eh, haka ba mutanen nan suke ba. Da ka faɗa ka ce ya Ali sau ɗaya, to shikenan, daidai yake da wanda ya sauke Ƙur'ani. To shi yasa in ka tashi kana magana kan mutanen nan, shikenan. Yanzu bari ku ga wannan ɗan shi Ibrahim Jawad, bari ku ji abin da yake.
ما عندنا مجاملة مع أحد. نعم، نلعن عمر، نلعن أبا بكر، نلعن عثمان، نلعن عائشة، نلعن حفصة، نلعن الوليد، نلعن خالد، نلعن طلحة، نلعن الزبير، نلعن معاوية، نلعن يزيد، نلعن مروان، نلعن من لف لفهم.
Ka gani, kaga ya fara tun daga kan Abubakar, za mu tsine mai. Bari mu dawo da shi ku ji daga farko.
احنا ما عندنا مجاملة مع أحد. نعم، نلعن عمر، نلعن أبا بكر.
Kun ga nal'an Umar, za mu tsine wa sai na Abubakar, sannan nal'an wa Umar, za su tsine wa Abubakar, za su tsine wa Umar. Bari ku ci gaba da jin shi.
نلعن عثمان، نلعن عائشة.
Kun ga nal'an Usman, sannan za mu tsine wa Aisha. Duk aƙidar da muka faɗa muku, muka ce muku da kuka ga masu baƙaƙen mutan nan da Larabci muna fassara muku, na rantse muku da Allah, nan gaba sai kaga wani ya faɗi wannan aƙidar da Hausa anan.
نلعن حفصة، نلعن الوليد، نلعن خالد، نلعن طلحة، نلعن الزبير، نلعن معاوية، نلعن يزيد.
Kun ga daga cikin wa'ancan da ya lissafa, mafi yawancin al'asharatu al-mubashsharuna bil janna ya ɗauko cewa za mu tsine musu albarka. Eh, to shi wannan fa wanda aka kashe fa kwanan nan, wasu cewa ya shahada da wannan aqida fa ya mutu ya haɗu da Allah. Eh.
نلعن مروان، نلعن من لف لفهم، نلعن من لا يرضى بلعنهم. هذا ديننا.
Kun gani, nal'anu man la yarda bi la'anihi. Tunda ya tsine musu, ba wai su ɗin ba, kai ma in baka yadda a tsine musu ba, Allah ya tsine maka albarka. Eh, In baka yadda a tsine musu ba, kai ma Allah ya tsine maka. Shine ya ce nal'an man la yarda bi la'ani, duk wanda ma bai yadda a tsine mai ba, shi ma Allah ya tsine mai. To alaga ta malam, wannan wani irin addini ne? Eh, bari mu je zuwa ƙarshe shikenan.
هذا ديننا.
Kaji ya ce kuma wannan shine addinin su. Hada dinuna, wannan shine addinin su. Sai ya kamata ahli sunna su farka a kowane mataki dangane da karantar da 'ya'yansu da ɗalibansu wajen sanin haɗarin wannan aƙida ta Shi'a. Na rantse muku da tsarkin kaɗaitar zatin Allah, na ce babu wata aƙida da take zama barazana wajen rusa addinin Musulunci kakaf kamar aƙidar Shi'a. Gashi.
عقيدتنا ليحيى من حي عن بينة ويهلك من هلك عن بينة. عقيدتنا هي أبو بكر الملعون شو اسمه؟ احنا ما عندنا.
Ka gani, aƙidar mu shine Abubakar la'ananne ne. Eh, ni ban san wani dodewar basira ya samu mutanen mu ba. Ni fa abin da kwakwalwata ta kasa yadda shine ban fa yadda ba duk wanda bai yarda da musuluncin sai na Abubakar bai ci ya yadda ni musulmi ne, to ƙarshen renin wayo kenan. Sai ko in ka gamsu kai naka musuluncin yayi na Abubakar bai ba, shi yasa aka yadda da naka aka ƙi yadda da wa. Amma ma dama kana da itikadin cewa idan ana maganan daraja da kima da kai da shi ba haɗi, wanda bai yadda da musuluncin sai na Abubakar ba ya ce ya yadda da musuluncin ka, ka san ƙarshen renin wayo kenan yama. Na ƙarshe da zan sa shine wannan akan tsinuwa ga Abubakar da Umar.
Hadisi mai namba 15,000 da ne. Sai ya ce, amma dai sun kasa Wuldu Yaqub.
Wannan Shi za mu sake.
Hadisi mai namba 15,083. Ruwaya daga Hannan, daga babansa, daga Abi Jafar, ya ce, na ce masa, ma kana wulida, an gane, ma kana wuldu Yaqub anbiya, ɗiyan annabi Yaqub ba annabawa ba ne. Sai ya ce, amma dai sun kasance jikokin annabawa, ma'ana jikoki daga wajen mata, ɗiyan annabawa mata. Sai ke cewa atba'u auladil anbiya, afwan, sun zamo jikoki na ɗiyan annabawa. Walam yakun yufariqu dunya illa su'ada, ba za su rabu da duniya ba sai suna masu arziki. Tabu, ya ce ƴan uwan Yusuf da suka mai sharri sun tuba, wata zakaru, kuma sun tuna ma sana'u, abin da suka aikata. Sai Imam ya ce wa inna shaykhaini, lalle tsaffi guda biyu, ma'ana Abubakar da Umar, fara a duniya.
Kaga yana na wannan farwa cikin Usulul Kafi take bai karantawa. Yanzu Allah da ya za a yi da waɗannan littattafan kuna buga su, kuna intisharin su, suna shiga musulmi, kuma a cewa yana buƙatar haɗin kan musulmi. Sai shi yasa na ce muku matsalar mu biyu ce: daga 'yan boko jahilai waɗanda ba su san karatun addini ba, suna fassara karatu da siyasar duniya, sai munafukai. Amma na rintse maka da tsarkin kaɗaitar zatin Allah, duk wanda kaga yana rarrage bakan aƙidar Shi'a, sashi biyun nan, wanda bai san aƙidar su ba to sai ka mai uzuri. To in bai sani ba, to mu da muka sani muna sanar da kai cewa aƙida ce da ba ta da alaƙa da musulunci, kuma tun da Shi'a ba ta taɓa taimakon musulunci ba, kuma har duniya ta tashi Shi'a ba za ta taimaka musulunci ba. Kuma bari ka gani, bari ka
Sun rabu da duniya, walam ya tuba, ba su tuba ba, walam ya tazakara, ba su tuna Allah, ba su tuna ma sana'a a suka aikata ba bi amirul mu'minina, fa alaihi ma la'anatullahi, tsinuwan Allah akan Abubakar da Umar, wal mala'ikatu, tsinuwan mala'iku, wan nasu, da mutane, ajma'ina baki da su faɗa maka wannan ruwayan dan uban su inda shi a baki.
Ma salama. Shi wannan da aka ce shahidi ne, to da wannan aƙidar ya mutu yana la'antan Abubakar da Umar da Usman, a matsayin lada Allah zai bashi.
Biyan sha Allah zai. Ruwayoyin suna nan cikin Usulul Kafi, suna cikin Usulul Kafi da wa'annan ruwayoyin wato suke bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Yasa yadda Annabi Ibrahim ya faɗa ne, ya ce wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal bagda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Mu da Shi'a a ƙalubale guda biyu na taɓa yin su. Yani shekaran jiya na faɗa, na ce a tarihin duniya mutum biyu suka taɓa karɓar Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba. Kuma wannan tahaddin yana nan, ba dai ana ganin shi a musulunci za ta taimaka ba. To na ce mutum biyu suka taɓa karɓar Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba. Daga Sayyidina Umar ƙarƙashin Abu Ubaida, ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Umar. Yau Umar ɗin nan da ya taharirin Ƙudus ƙarƙashin jagorancin Abu Ubaida, Umar ɗin nan ne fa 'yan Shi'a ke la'anta su, 'yan Shi'a ke la'anta shi. Tambayar da nake sai na biyu, Salahuddin al-Ayyubi. Ni ina ƙalubalanta duk wani ɗan Shi'a ko mai kishin Shi'a, tunda Annabi ya bar duniya yau sama da shekara 1400 da wani abu, idan Shi'a musulunci take taimako, an taɓa samun ɗan Shi'a, ɗan da Shi'a ta haifa, ya taharirin Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba? Idan Shi'a na da ɗan, a ɗaga mana hannun shi. Sannan kuma me mauƙifin waɗanda suka ƙwaci Ƙudus hannun waɗanda ba musulmi ba? Salahuddin al-Ayyubi, ka je ka bincika me matsayin Salahuddin al-Ayyubi a wajen 'yan Shi'a. Umar dai dama yanzu kun riga kun ji la'antarsa suke. Ashe ko da irin wannan shine kishin musulunci. Alaga ta malam, ku da ba ku taɓa taharirin Ƙudus ba, ga wanda yayi, ga waɗanda suka yi, amma tare da haka kun ce mutanen banza ne, kuma kuna zagin su, kuma kuka ɗauki zagin su addini ne. Wannan ƙalubalen ku yi ma duk wani ɗan Shi'a a doron ƙasa, in dai Shi'a musulunci take taimakawa, to muna buƙatar Shi'a ta ɗaga mana ɗan da ta haifa tun daga ran da Annabi ya bar duniya har yanzu da nake magana kan kujeran nan. Ahli Sunna suna da guda biyu, sai da na Umar ƙarƙashin jagorancin Abu Ubaida, wanda shi ma zagin shi suke, Salahuddin al-Ayyubi. To muna buƙatar a ɗaga mana wannan ɗan da Shi'a ta taɓa haifa a duniya da yanzu, wanda ya taɓa taharirin Ƙudus. Magana ta ƙarshe da ƙalubalen da na yi, na ce in ƴan Shi'an nan ba munafukai ba ne, duk abin da kuke gani na zahiri a duniya ana yi ba shi ba ne haƙiƙa, akwai wani abu a ƙasa. Ayatul Lahi Khumaini, lokacin da zai gudun hijira, ya aka yi ya gudu ya tafi Faransa? Amsar da muke buƙata kenan, tunda ai kowa ya san abin da ya Amerika ya Isra'ila shi Faransa ko? To ya kai Khomeini ya rasa ƙasar da zai je a duniya ya tafi Faransa? Wannan amsar guda biyu muna buƙatar ku ba mu su. In akwai ɗan, a faɗa mana. In kuma shugaban ku shi yana da uzuri ya tafi Faransa gudun hijira, to wannan uzurin da kuka mai yayi gudun hijira ya tafi Faransa, me yasa ba ku rago ƙasashe da suke alaka da wasu ƙasashen mu na wayanda suke ba musulmi ba? Shi yana da uzuri ya gudu ya tafi Faransa, bai laifi ba. Amma wasu in suna da alaka da wasu ƙasashen, in kuna da rigima da su, sun yi wa yawa. Wannan shine. Saboda haka gobe in Allah ya kai mu a can, matsalar da zan yi tarkizi zan tattauna shine abin da suka daɗe suna ta faɗa cewa sai na Abakar ya zalunci na Fatima gado. Za ku ji ruwayoyi daga littattafansu, mai Annabi ya bari a matsayin tarika, gado ne ko ba gado ba ne? Sannan kuma za ku ji baban Annabi Abbas ya taho wajen na Fatima neman gado ko bai zo ba? Me hujjan na Fatima na ta hana shi? Me hujja sai na Abakar na kin bata? Wannan za a ji. Sannan maganar da suke ta faɗa a littattafan sunna, wanda asali madangana ce ta idraji ta al-Imam Zuhuri, da aka ce na Fatima daga nan ta bata sake wa sai na Abakar magana ba, sai malamai suka yi maganan fassara mai kyau. Zan kawo ruwa a littafin ku, mai matsayin wanda shi kuma ya mutu yana gaba da ɗan uwan shi musulmi, ko da shi aka zalunta, a littattafan ku. Sannan maganan shubohin wa warisa Sulaiman Dawud, tufka da warwarar da aka dinga samu a littattafan ku. Nan ku ce gadon dukiya ne, Ya gada, sannan ku dawo kuma ku ce ai barin gadon dukiya barin gado ne na fir'aunoni da ɗawagitai, duka a cikin littattafansu. Saboda haka Allah ya kai mu gobe, wannan matsalar ita kaɗai zan tattauna gobe. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah ya abin nan. Wajibi ne iyaye su karantar da 'ya'yansu sanin wannan haɗarin muguwar aƙida da ta shigo musulunci. Wa bi hadal qadri kifa, wa salamu alaikum.